Ainihin gidanka. Saboda haka kai sallah a gida, ka nisanci masallaci har sai ta daina warin. Idan babu laruran cin tafarnuwan, bai kamata ka ci tafarnuwa buwa, domin zai haranta ma, zai hana ka zuwa jami'i. In kuma akwai lalura din ka ci saboda rashin lafiya, ba sai ka ci ba. Idan ka ci, ba sai ka me ba, ba sai ka je masallaci ba, an ɗauke maka jam'i, kai sallanka kai kaɗai. Yanzu kenan wanda ya ci tafarnuwa shine aka hana me ya je masallaci. Wanda bai ci ba fa, shi an hana shi zuwa, wajibi ya je. To sai wasu suke kafa dalili da wannan hadisin, wai kar a je a yi sallan jam'i saboda akwai corona, wai wata annoba corona ta shigo gari, saboda haka kowa ya shiga gida ya je yi sallah. Ai sai dai ya zama hujja ne na cewa duk wanda coronavirus ta kama, to kar ya je masallaci, don ya je zai me? Zai cutar da wani. Amma wanda bata kama ba fa, ta za ce ba aka je ba. To yanzu don mutum ɗaya ya ci tafarnuwa sai ya hana mutane zuwa, a ce to kowa ne ya ci tafarnuwa, kar kowa ya je masallaci domin kada me ya shiga masallaci ya cutar da wani. Sai dai shi mai tafarnuwan a hana shi. Wannan shine abin da ya kamata a fahimta. Saboda haka hadisin dalili ne cewa duk wanda yake da wata cuta wanda zai iya cutar da wani da ita, to kar ya je masallaci. Amma ba dalili ne cewa wanda kuma yake lafiyayye ko wanda bai ci tafarnuwa ba a ce kar ya je masallaci don wani ya ci, ko wani wanda yake lafiyayye a ce kar ya je masallaci saboda zaton wani mara lafiya zai shigo masallacin. A shi mara lafiyan za a tare a ce kar ya shiga. Ina fatan mun fahimta. Hadisi ya tabbata a cikin Bukhari, Abdul Waris ya karbo daga Abdul Aziz. Wani mutum ya tambayi Anas bin Malik, ya ce me kaji manzon Allah sallallahu alaihi